Muddin gwamnati za ta dinga yin duk ƙoƙarin da za ta yi na shawo kan matsalar tsaro, to alƙaluma sun nuna cewa ba za ta iya yin nasara ba har sai ta sassautawa al'umma talakawa.
Da sabon tuwo gwara ɗumame, domin ɗumame ya haɗe jikinsa, amma idan ka ci sabon tuwo to lakon ne. Mu 'yan jam'iyyar APC mun jaddada Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, shi shugabanni na mazaɓu suke kafataninsa a jihar Kano.
Mai girma gwamna, mun tare isasshe za ka ba wa takara, kuma dan uwa na Abdullahi Abba, kakka yadda da a kwacewa yaro riga, gwanda a yayya ga rigar kowa irasa ta.
Ni dan Kwankwasiya ne, amma ina roƙon gwamna da babban murya, dan Allah dan Muhammad Rasulullah, ka ƙyale min Abdullahi Abbas ya dawo chairman. Dalili na shine idan Abdullahi Abbas ya dawo shine muke dama idan mun tirza bakin sa ƙasa za mu ce ko da tsiya, sai mu ce ko da tsiya tsiya. To in ba ko ba haka ba, mu ba mu ga abokin burmu a siyasa ba.
Idan kuka biyo mu sanna a hankali za ku ji yadda cikakken shirin yake a wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci da kuma sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Harshenka Alƙalinka. Shirin da kan baiwa 'yan siyasa daga kowace jam'iyya damar yin tsokaci game da yadda al'amuran siyasar wannan lokaci ke ci gaba da wakana. Amma fa bisa doka kamar yadda a sashi na 39 na tsarin mulkin wannan ƙasa ta yi tanadi. Sunana Abbas Salisu Sauran Ɗinki da ke riƙe da akalar shirin halin yanzu. A yayin da al'amuran tsaro ke ƙara taɓarɓarewa ƙarƙashin gwamnatin sauyi ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da ta kai abin ya yi ta'azzarar da ba wai a iya arewacin ƙasar nan ne kawai abin ya yi ƙamari ba, hatta ga kudancin ma lamarin na neman gagarar kundila. A wannan rana dai majalisar dattawa ta bayyana matsayinta kan wannan balahira da ta buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ayyana 'yan bindigar a matsayin 'yan ta'adda. Kazalika majalisar ta buƙaci shugaban da ya sanya wando ƙafa guda da su ta hanyar yin aman bama-bamai a duk inda sansaninsu yake domin kawo ƙarshensu gaba ɗaya. Haka kuma majalisar ta buƙaci shugaban da ya kamo dukkanin jagororin 'yan bindigar domin a hukunta su kamar yadda doka ta tanada. Wannan dai matsaya ta majalisar ta biyo bayan wani ƙuduri da Sanata Ibrahim Gobir daga jihar Sokoto ya gabatar, wanda kuma ya samu marawar takwarorinsa kimanin guda takwas, da a ƙarshe majalisar ta amince da wannan ƙuduri. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan gwagwarmaya irin su Kwamar da Al'amin Albarra ke cewa ba wai a nan gizon ke sakarsa ba, muddin da gaske mahukuntan suke kan warware wannan balahira, to ya zama tilas su koma baya su ɗauko abin tun daga tushe wajen sharewa talakawan wannan ƙasa matsin rayuwa da suke fuskanta.
Muddin gwamnati za ta dinga yin duk ƙoƙarin da za ta yi na shawo kan matsalar tsaro, to alƙaluma sun nuna cewa ba za ta iya yin nasara ba har sai ta sassautawa al'umma talakawa. Wannan ne zai sa tsaro ya daidaita a Najeriya.
Ta wace fuska kenan?
Bangarori da yawa suna yawan tafiya yajin aiki sakamakon matsaloli da suke fuskanta, kamar misalin ASUU, kamar misalin NJC, kamar misalin ƙungiyoyin masu dakon man fetur. Duk waɗannan yana da alaƙa da matsalolin shugabanni da ba sa bawa al'amuran da suka shafi talakawa kai tsaye mahimmanci. Illa iyaka za ga sun fi azama akan abin da ya danganci ciwo bashi, watakila don akwai abin mata'i da za su iya samu a nan. Kullum dala Amurka tana ƙara hauhawa. To kaga kamata ya a ce Emefiele, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tuɓe shi kamar yadda ya tuɓe hafsoshin tsaro a Najeriya.
Amma shi kaɗai ne yake da alaƙa da harkar tattalin arziki, tunda akwai kwamiti guda da shugaban ƙasar ya kafa da suke ba shi shawara akan al'amuran yadda za a ciyar da tattalin arzikin gaba.
Ko shakka babu, dukkanin nauyi ko alhakin da ya shafi tashin goron zabi da dala Amurka take yi, to laifi yana gare shi. Haka zalika ciwo bashin nan shi ma duk yana taimakawa wajen jefa al'umma a cikin wannan mawuyacin hali na rashin tsaro da na tsada al'amuran rayuwa. Don haka wajibi ne a matsayin mu na manazartan alƙalman siyasa da harkokin mulki mai kira ga shugabanni mahukunta lallai su dinga sassautawa al'umma talakawa inda har ana so tsaro ya inganta a Najeriya.
Kwamrad Al'amin Albarra kenan, ɗan gwagwarmaya da ke nazarin alƙalman siyasa a wannan jiha.
Jihar da ke shirye-shiryen sabunta shugabannin jam'iyya mai mulki ta APC da mabiya 'yan takarar ke ci gaba da baje kolin hajar gwanayensu, kamar yadda Kamalu Tulu Sabon Sara ke cewa da fa sabon gini gara yaɓe, domin wai Abdullahi Abbas goga ne da ya san hanyar kai jam'iyyar gaci.
Da sabon tuwo gwara ɗumame, domin ɗumame ya haɗe jikinsa, amma idan ka ci sabon tuwo to lakom ne. Mu 'yan jam'iyyar APC mun jajjada Abdullahi Abbas ɗan sarki jikan sarki, shi shugabanni na mazaɓu suke kafataninsa a jihar Kano. Ƙuri'unsu na Abdullahi Abbas ne, domin shine bakanikin jara jam'iyya, shine guduma rushe gini, shine dodon 'yan adawa. Idan jagoran Kwankwasiya iga Abdullahi Abbas, gabansa zai faɗi. Shine masoyin mai girma gwamna na tsakani da Allah. Abdullahi Abbas shine ɗan gargajiyar Gandujiya. Idan aka ce Ganduje, sai an ce Abdullahi Abbas, tafiyar Gandujiya ta cika.
Amma kana sana kuma da kallon da wasu ke yi masa cewar wai a hannunsa jam'iyyar ta samu kai a cikin wani mawuyacin hali, mabiya ma jam'iyyar ake dan mowa da dan bora.
A hannun Abdullahi Abbas muka ci zaɓen shugaban ƙasa sau biyu, muka ci zaɓen gwamna sau biyu, muka ci 'yan majalisar tarayya gaba ɗaya, muka ci 'yan majalisar jiha, muka ci ciyamomi 44 na jihar Kano. Shi isa wannan korarren jagora na Gezawa, siyasa ta daina yin ka a ƙaramar hukumar Gezawa.
Aka ce yanzu su suke jin kan ma 'ya'yan jam'iyyar, wai ba dan su ba ma da tun wasu duk sun ban ma jam'iyyar APC.
Magana ake ta Abdullahi Abbas shine amsa a jam'iyyar APC.
To sai dai fa Kamalu Tulun na bayyana hakan, sai gashi kuma Bashir ɗan Dalama na cewa su kan babu wanda suke jin zai sauya fasalin jam'iyyar APC kamar Mutari Ishaq ya kasai.
Wannan bawan Allah mu ma ya zama wajibi mu zo mu goye baya, domin mutum ne haziki, mai mu'amala, mai sanin ya kamata, mai ilimi, domin yadda ya riƙe karamar hukumar birni ɗin nan ya kare lafiya. Haka idan kana lissafin hadimai na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje masu riƙe amana, za ka sa mu tare Ishak ya kasai. Saboda haka mu ma muna goyon baya, musamman ni da nake a Kano ta Arewa, saboda bawan Allah nan idan aka ce yau jam'iyyar nan an danka masa, to ina mai tabbatar maka jam'iyya za ta zauna lafiya, za a samu ci gaba, za a samu kuraruwar al'umma a wannan jam'iyya ta mu APC, wanda ina mai tabbatar maka Mutare Ishak ya kasai duk inda zaka tura shi, ba a Najeriya ba, a duniya, ina mai tabbatar maka ba zai ba kunya ba, domin shi ya iya harshen Nasara, ya iya Larabci, sannan ga Hausarsa, sannan ba za a rasa wani yare ba wanda yake ji. To irin wannan ake buƙata a jam'iyya. Kuma ina mai tabbatar maka mutum ne wanda ya san tawakkali, mai kaskantar da kai. Kuma yau idan ya maka bayani a siyasa, sai ka kwana kana nazari akan wa'annan maganganun da yake magana. Saboda haka mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ga shahada'un kanan, wato Mutare Ishak shine bakanike wanda zai zo ya gyara mana jam'iyyar APC a jihar Kano da izinin Allah.
Amma fa Bashir ɗan Dalama na cewa Mutari Ishaq shine amsa, sai gashi kuma Shitu mai hanzari na yi wa gwamna gaisuwa da roƙon iri dangane da gwaninsa Honorable Ahmadu Haruna Zago, da ya ce shi ya fi cancantar zamowa shugaban jam'iyyar a wannan lokaci.
Shi kansa mai girma gwamna ya san Ahmadu Haruna Zago gogaggen ɗan siyasa ne, kuma ba shi da rigima da kowa, kuma kasancewarsa shugaban wata jam'iyya ne ita inarkar da jam'iyyarsa a wannan jam'iyyar APC. Dukkanin 'yan takarkarin nan ba ishi, mutum ne jajirtacce akan tabbatar da adalci da ci gaban al'umma a siyasance. Tun Buhari ba shi da wani mukami na siyasa ike binsa, ike wahala da al'umma, kuma baya bari ɗan jam'iyya a tozarta shi ko a ƙasƙantar da shi. In dai an kafa gwamnati da jam'iyya, zai tsaya akan ɗan jam'iyya sai ya ga cewar shi ma ya samu duk wata walwala da ake samu ta siyasa.
Amma baka jin wasu suna masa ƙalubale cewar lokacin da suna shugabanci ne a CPC aka samu sakwarkwacewa, babu da'a, babu biyayya ga shugabanni?
Jam'iyyar CPC ai su suka kafa ta, kuma ta sami gurabai a gwamnatance daban-daban, kowa ya sani. A duba, Ahmadu Ɗanzago ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, jarumi ne a siyasa, kuma baya sakaci da kulawa da 'yan jam'iyya.
To amma fa Shitu mai hanzarin na bayyana hakan, sai gashi kuma Sale Kala Kawo na cewa su ba su buƙatar ma tallata nasu gwanin, domin wai zuma ne farar saƙa.
Babu mutumin da zaka ɗauki jam'iyyar nan ka bashi jam'iyyar ta tsaya da kafafunta, waɗanda suke cikin jam'iyyar su ga girman shugabanci, su ga kima ta shugabanci, su yadda da abin da shugabanci ya zo da shi, idan ba Abdullahi Abbas ka ba. Girmansa ya wuce kama zo ka gaya wa mutane wane ne Abdullahi Abbas, domin bibiyi ayyukansa a aikace da yawa jam'iyyar, zaka gane wane ne Abdullahi Abbas. Haka Murtala Sule Garo bai da buƙatar talla a gurin al'ummar jihar Kano, domin duk wanda ikon ya tashi, in dai gwamnati ike yi.
Ya san waye Murtala, ya san me Murtala yi masa, ya san kuma me Murtala ike yi, kuma ya san me shirin Murtala a gaba. Domin ban taɓa jin Murtala ya ce aje a yi rigima da wani ba. Kullum maganarsa shine aje a yi tallar ayyukan da gwamnatin jihar Kano ta yi wa mutane ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
To amma ai wasu suka ce kamata ya a sauya wa Gyambo kafa, tun da wai akwai waɗanda za su daidaita matsalolin da ake ganin suna dabaibaye
Ina so in tabbatar maka, in ka sauya wa Gyambo kafa, waccan kafar bata gama warkewa ba, ka sake ɗaukan sa ka kai shi wata kafar, gaba ɗaya ɗiki shi za a yi, daga ƙarshe zama za a yi bawan bakanin. Ka kyala gwamnati da waɗanda suke tafi da gwamnati. Murtala bai da buƙatar talla a gurin al'ummar jihar Kano. Idan ka cire Kwamaran Muhammad Garba da Murtala ka haɗa su, murafu ne wanda su kaɗai sun isa su riƙe gwamnatin jihar Kano da al'ummar da suke cikin gwamnatin.
Ko da Sale Kala Kawo ke faɗin haka, sai gashi kuma Abdul Sani na kowa, autan Sanata Barau Jibrin, ya shigo yana jan kunnen masu kasassaɓar taɓa gwaninsu Sanata Barau cewa lokaci yayi da ya kamata su hutar da dakarun tafiyar gidan su karɓi ragamar wannan aiki.
Duk wanda ya ƙara taɓa mana mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, za mu fito mu mai feshin wuta irin na siyasa, dan sun ga su Kwamar Adamu Abdullahi Karkasara su ne musu shiru, shine suke abin da suka ga dama. To mu masu jini a jika, duk wanda ya ƙara ce mana kula a wannan tsari na mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, za mu fito mu ce masa ces, domin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shi ke taimako. Ka duba kwanan nan an raba wa 'yan midiya babura, ga Ismaila Murtala Zawa'i an bashi sabuwar mota a ƙaramar hukumar Gwale. Mutane da yawa birjik sun amfana da mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya. Shi kuma wancan bakin na Gwale da yake shigowa ya zo ya faɗa mana wai a akwatinsa mai girma gwamna ne winning ko kuma PDP jabari ta winning.
Kana sane ku da kallon da suke muku cewar ku ne tun da faru kuka fara takalo irin waɗannan abubuwan?
Duk wanda ya ce mana faya, to wallahi Maliya ruwa ne zai cinye wannan wuta a siyasance. Kuma ina kira da mai girma Abdulmajid Dan Bilki, kwamandan gaskiya da gaskiya, da yan ukun mu na Gwale, da shi kwamar Adamu Abdullahi Karkasara, cewa su ban mu da waɗannan mutane yan abani in yi rikodin. Sannan shugabancin jam'iyya ba za a ba ku ba sai abin da mai girma gwamna ya ce, sai gwani Alharuna Makoda ko mun tari Ishak ya kasai.
Shi ma Alharuna Makodan yana nema ne?
Ai duk wanda mai girma gwamna ya ce shi za mu yi. Da wannan nake kira da Mubarak Musa Ataya dan Kwankwasiya da ya baro wannan layi ya taho tsarin mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya.
To sai dai Abdul Sani na kowa, autan Sanata Barau ɗin na wannan ikirari, sai gashi kuma Aminu Himma Kibiya, shugaban ƙungiyar Abaje ta Afaifai, na cewa kowa ya kurum wai ga raba gardamar 'yan takarar gwamnan a wannan lokaci, wato gwaninsa Honorable Kabiru Alhassan Rurum da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure a zauren majalisar ƙasa.
Babu local government ɗin da bata amfana da blocks blocks ba na ajujuwan karatu, babu wata makaranta da bata amfana da littattafai ko jakankuna ba. A wannan karan a GTC Rano ana yi musu blocks tare da banɗakuna da kuma office na ma'aikatan wannan makaranta. Idan ka je GSS Barkun, nan ma ana yin blocks blocks da banɗaki tare da office na ma'aikata ilimi. Right Honorable Kabir Alhassan ya zama wajibi mu gode masa, domin ba kansa yake wakilta ba, domin muke tashar ɓaroman demokradiyya a yankin Kano kuma Ranar Kibe da Bunkure wajen karɓar ababen hawa, inganta harkar ilimi, inganta harkar noma, inganta harkar tsaro, tabbatar da taimakawa dan mai karza dan mai yalo. Ya riƙe shugaban majalisa, ya riƙe mataimakin shugaban majalisa, yanzu yana dan majalisar tarayya mai wakiltar kana hukumar Ranar Kibe da Bunkure, kuma a majalisar nan ma shine shugaban kwamitin fansho. Ya samar da ma'aikatan yan prison, ya samar da police, ya samar da immigration, ya samar da custom. Ga raba gardama a jihar Kano, Right Honorable Kabir Alhassan.
Amma baka jin ana cewa wai zai yi ba wan ba kanin, ba takarar majalisar ba kuma takarar gwamna?
Mu fa a gurin Allah muke nema, wayannan kuma ka ƙyale su, akwai yan bambadanci irin na siyasa. Aikace aikacen da Right Honorable Kabir Alhassan Ram yayi da managartan kudurce kudurce a zauren majalisar dokokin jihar Kano da Kabiru ya taka rawar gani a majalisa ta takwas, ina mai tabbatar ma ya cancanci ya jagoranci gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje domin tabbatar da ci gaban jihar Kano da Kanawa.
Madashi Aminu Himma Kibiya kenan daga jam'iyyar APC. Shi kuwa dattijan Santoriya ta Arewa Alhaji Sani Garka Ɗan Batta cewa yake ya zama tilas ya jinjina wa wasu 'ya'yansa ajiyoyi guda biyu.
Mai girma Lu'uman Barau Ɗan Batta ajiyan Kazaure da mai girma Shamsu Abdullahi, mataimakin ciyaman na Kumbotso, kuma ajiyan Gaya. Wa'yannan yara Allah musu albarka. Shamsu Abdullahi, mataimakin ciyaman na Kumbotso, to mutanen Kumbotso, ina taya ku murna, kun sami yaro jarumi zakakuri Mai matasa da dattawa. Saboda haka ƙaramar kuma Kumbotso ba ku yi zaɓen tumin dare ba.
To kai da ba ɗan ƙaramar hukumar ba, ta yaya kasancewar akwai wannan?
A'a, da rana suka zaɓa, ido na ganin ido, wanda bayan ya kyautata musu har ma ya fidda zakka, zakka ta to Ɗan Batta, kamar mai girma Lu'uman Barau Ɗan Batta, ajiyan Kazaure, ga kuma ajiyan.
Wace zakka ce da ta gangara har ta tafi Ɗan Battan daga Kumbotsan?
Ajiyar ga ajiyar Kazaure, wa'annan dukkansu na Santoriya ta Arewa ne, mutane na ne gaba ɗaya. Saboda haka ku mutanen Kumbotso, ina taya ku murna, kuma ina addu'a yanda ya zama mataimakin ciyaman, Allah ya iko ya zama ciyaman na Kumbotso.
Yayin da Alhaji Sani Garka Ɗan Batta ke yaba wa 'ya'yansa guda biyu, sai gashi kuma Ali Gyara Hausawa ya shigo yana bin ba'asin makomar wasu ɗaliban wannan jiha da ya ce gwamnatin Gandujiya na yi musu kiwon tsawo kan karatun da suke yi.
Yanzu mun ga ɗalibai sun yi jaraba ta common interest, 'yan aji 7 na bana. Yanzu muna son mu san makomarsu da makoma waɗanda za su shigo. Sannan muna so mu san makomar ɗaliban da suke Arabiya tun yau shekara 2 sun yi jaraba, har yanzu gwamnati bata biya kuɗin ba bare su huce. Sannan muna so mu san ɗalibai akalla wajen 200 waɗanda suke jami'an ta Chief Olusegun Obasanjo a can wata, waɗanda an ki a biya kuɗi ballantana su tafi sabis. Sannan muna so mu san makoma ƙwaya 100 waɗanda sun je sabis sun dawo, an ki a biya kuɗi su samu certificate ɗin su dawo gida. Sai a zo a ce mana ilimi kyauta. Ilimi ba kyauta ake yin sa ba, da kuɗi ake yin sa. Domin ya za a zo makanta ba cak ba maka ba ɗin ta yawa? Sannan a shigo mana yanzu harkar lafiya a ƙaramar hukumar Gwale, wai asibitin mu shekara da shekaru na filin Di'o, wai za a zo a sa masa wai sunan Madakin Muhammad Gauyama. Wallahi in mun zo sai mun canja me ya mana ƙaramar hukumar Gwale da jihar Kano.
Amma ji nake yi abu ne na ci gaba da aka kawo muku wanda wala'alla da ba ku same shi ba, na ɗaga darajar shi wannan.
Ina so in bawa al'umma jihar Kano haƙuri akan abin da za su ji Mai Royal yana zuwa yana yin da sunan jam'iyyar PDP. To da Mustapha Mai Royal da iyayen gidansa 'yan kasuwar siyasa ne, shi kuma Mustapha Mai Royal ɗan kasuwar rediyo ne.
Ai ba shi kaɗai ne ike zuwa akan rigingimin da suke faruwa a cikin gwamnatin.
Ai kamar irin su Kana barin da suka rinka ca da baki kirin gwanda baki baki, Allah ya kara da Ganduje yake matsa muku a kasuwar Singa. Sannan kuma yanzu zaɓen shugaban jam'iyya na jihar Kano, mai girma gwamna, mun tare isasshe zaka ba wa takara. Kuma dan uwa na Abdullahi Abba, kakka yadda da a kwacewa yaro riga, gwanda a yayya ga rigar kowa ya rasa ta.
To da yake Ali Gyara Hausawa ya dawo da mu kan batun mabukata zamowa shugabanni a jam'iyya mai mulki ta APC, gabanin mu leƙa ƙaramar hukumar Birni da Kewaye da a yau jagororinta suka buɗe wani sabon shafi. Bar mu sada ku da kalaman Hajiya Aisha Muhammad Jakara, wadda ta shigo tana bayyana matsayinta kan shugabancin mata a jam'iyyar ta APC.
Kamar yanzu Fatima Dala ta cancanta ta zama woman leader ta jihar Kano, saboda mace ce mai azama wacce burinta kullum ta taimaki matan jihar Kano. Bata nemi kujeran nan ba, mu muka fito muka ce muna Fatima Dala ita muke so, ita kuma za a dora mana a gwamnatin jihar Kano in Allah ya yarda.
Wato ita ba ta da sha'awar yin takarar kenan.
Ita bata sa kowa ya tallanta ba, ra'ayi ne da ƙauna da kuma daciya da muka ga tayi, shi yasa muke tallan Hajiya Fatima Dala.
To amma mutumin da bai ce yana son abu ba, anya kuwa idan aka ba shi dama za a ga daidai?
To ai shi mutum adali dama baya fitowa ya ce zai nemi shugabanci. Saboda duk cikin yan takarkarin nan, daga mai tabo a local government ɗinta, sai mai tabo da ciyaman ɗinta na jam'iyya, sai mai tabo da ciyaman ɗinta na local government. To ka gani kuwa zai zaɓi mutumin da yake da tabo? Kuma duk wanda ya ce ku zaɓe ni ba zai yi adalci ba, wanda jama'a suka fito suka ce a zaɓa shi ya kamata a zaɓa, saboda shi zai yi adalci. Yanzu Prince Abdullahi Abbas muna buƙatar wannan kujera, Allah ya maimaita masa ita. Kuma muna godiya da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da ayyuka da ya bujiro a jihar Kano, yake taimaka mana, yake mana ayyuka a jihar Kano. Muna godiya ga Dr. Hafsat Umar Ganduje da wannan tagomashi na ofis ɗinta na matan jihar Kano da ta buɗe don ta taimake mu. Ubangiji Allah ya sa a gama lafiya.
Hajiya Aisha Muhammad Jakara kenan daga jam'iyyar APC. To daga wannan muleka ƙaramar hukumar Birni da Kewaye da kamar yadda kuka sani an shiga shekarar baka isa ba kan shugabancin jam'iyya mai mulki ta APC da ake shirin zaɓar sabbin shugabanninta. Kuma kamar yadda watakila kuka ji a shirye-shiryenmu da suka gabata, mabiya Honorable Mutare Ishaq ya kasai sun bayyana cewa tuni ma aka siya masa fam ɗin takarar shugabancin jam'iyyar. Ko da yake har zuwa wannan lokaci ba mu ji ta bakin Ba dangane da wannan batu, sai dai ana tsaka da wannan dako sai gashi kuma a wannan rana jagororin yankin da suka haɗar da shugaban ƙaramar hukumar da mataimakinsa gami da shugaban majalisar kansiloli da dai sauransu sun tabbatar da mubaya'arsu ga takarar shugabancin jam'iyyar da Abdullahi Abbas ke yi, kamar yadda muka jiyo shugaban jam'iyyar APC yankin Alhaji Sani Fata Sharaɗa na bayyanawa.
Mun zo mu je mu yi baya ga ɗan sarki jikan sarki, to gwamna baya gari, shi ma jagora mutane sai ya kasa baya gari. Saboda haka mun zo mu je mu yi mubaya ga mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano a yau, shugaban jam'iyya na jihar Kano a gobe da yardar Allah. Saboda haka a fahimta a gane abu ɗaya muke yi, mu yan APC ne. To da fatan Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ne da kowa gidansa lafiya, Allah ya tsare mana dukkan abinci. Shugaban ƙaramar hukuma kuma Allah ya riƙe da hannunsa, Allah ya riƙe da hannun shugaban mu na ƙaramar hukumar birni da kewaye. Allah ya kawo ta da sarki, Allah ya maza da ita saboda Rasulullahi tsakanin mu da shi kullum addu'a ce. Allah ya tsare masa abinci, Allah ya tabbatar da alheri, Allah ya haɗa kawunan mu. Muna godiya gare da gaske, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
To da yake taro ne da ya haɗe kowa da kowa, rufe bakin shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar ta birni da kewaye babu daɗewa, sai shugaban mulki na yankin Honorable Faizu Alfindiki ya ɗora da shaida cewa bisa tauhidi dama su a gurin Allah suke nemar wa Honorable Abdullahi Abbas ɗin.
Hakika na yadda da soyayya, na yadda da ƙauna, na yadda soyayya da ƙauna da mutuntaka ita take kawo mutum duk inda yake. Hakika kun nuna wa mai girma shugaban jam'iyya ƙauna, kun nuna masa halacci, kun nuna masa yadda, kun kuma nuna masa cewa babu wani ɗan takara da kuke yi in ba shi. Mun tara ku ne domin mu je ofishin shugaban jam'iyya mai masa mubaya'a, mu nuna cewa wannan takara da ya fito da ita, ya fito yana yi, ko al'umma suka fito da shi suna yi, muna goyon baya, kuma haka yake, kuma haka za a yi. Amma wannan bai hana kowane ɗan takara ya fito ya takararsa ba. Shi Allah shi da kansa ya ce kulillahumma malikal mulki tutil mulki man tasha. An fito nema Abdullahi Abbas, muna so ya zo ya nema ya samu. Siyasa ta demokuraɗiyya ta yadda mutum ko uwan kuɗi uban kuɗi ya fito ka nema, shi na ya fito ya nema. Wanda Allah ya bawa shi ne wanda mu a cikin jam'iyya da mu, amma kuma muna da ra'ayinmu. Ra'ayinmu shine shugaban jam'iyya Abdullahi Abbas. Ina tabbata muku daga yau zuwa gobe zuwa za ku ji babu wani ɗan takara a jihar Kano ba.
To fa wata sabuwa kenan da ta fara daga ƙaramar hukumar birni da kewaye daga bakin shugaban yankin Honorable Fa'izu Alfindiki. Shi ma boka mai bugun ƙasar siyasa Abdullahi Tanka Galadanci shigowa yadda wata daban dangane da wannan turka-turka da ke faruwa, yana mai yi wa gwamna magiya da dubale kan ya taimake shi kan wata buƙata da yake da ita gare shi.
'Yan jam'iyyar APC suna da wata sara da yawa, a ce wawan Murtala shine gwamna, a ce wannan shine gwamna ko Barau. To yanzu ta zo kadamin da za a ce ko Abdullahi Abbas ko wani ɗan jam'iyya da yake so ya takarar chairman, ni dan Kwankwasiya ne, amma ina roƙon gwamna da babban murya, dan Allah dan Muhammad Rasulullah ka ƙyale min Abdullahi Abbas ya dawo chairman. Dalili na shine idan Abdullahi Abbas ya dawo shine muke dama idan mun tirza bakin sa ƙasa za mu ce ko da tsiya, sai mu ce ko da tsiya tsiya. To in ba ko ba haka ba, mu ba mu ga abokin burmu mu a siyasa ba.
Amma kar a ce kurum dai kai watakila an ganka ne shi yasa ka zo da wannan.
Shi ma ta kansa yake yi, da abubuwan da ake ƙarshen last card ne. Saboda haka ni dai a san sauna so nake a bar Abdullahi Abbas.
Ba kuma in giza mai kan turo kuke
ne? Ai wallahi alazim so nake yi mai siyasar sosai, domin shine abokin faɗan mu, dan idan babu shi sai ce shine shehi na siyasa, da an kada APC baya nan sai ce a inda yana nan ba za a kada shi ba.
Amma Tanka fa ana ganin fa shi wai kamar akwai yan wata tangarɗa da wasu yan jam'iyya suke kokawa, kamata wai a ɗauko raba gardama a bashi, kai kuma kashi a bawa shi Abdullahi.
Waye raba gardama? Waye zai iya?
Wanda zai tattare yan jam'iyyar.
Shine ba dan sarki jikan sarki, kuma shine dan siyasa da ake cewa bai da tsoro, kuma ya ce shi ma bai da tsoro. To so muke mu ƙarshen tsoron sa don mu turmusa shi a siyasance, shine hujjar mu, shine buƙatar mu.
Dr.
Duka duka da waɗannan kalaman bokan siyasa Abdullahi Tanka Galadanci ya kamata mu ja akalar shirin na wannan rana. Madadin jagora Abdullahi Muhammad Wali, sai Mustapha bin Adam, Abbas Salisu Sauran Ɗinki da na shirya na gabatar ke yi mana fatan lasa damu da alkhairi.